Muna magana akan tarbiyyar 'ya'ya ne. Ashe wannan yana buƙatar da kai ka san ɗan da za ka haifa, za ka fara tarbiyyar shi ne kamar yadda malamai suka ce tun kafin ka auro uwar da za ta haife shi. Caɓɗija. Ashe yanzu kai da ka riga ka aura har aka haifi 'ya'yan, to sai a ce ka kusa wuce gona da taki. Abin da ake nufi da tarbiyya, wai daga sa'ad da kai tunanin za ka auri mace, to daga lokacin ne kake fara tarbiyyar ɗanka. Domin misali a ce irina ne kai, baƙi ne kai, baƙi ne sitik haka, sai zan kana son ka haifi ɗa jawur. Kai ka san a ɗabi'ance dai ɗan adam baya tunanin baƙi sitik ya haifi ɗa jawur. To amma wace hanya ɗan adam yake bi? Sai je samu wata tsaleliyar ja kamar tsada sai ya aura. Mai yiwa Allah ya amsa, in aka yi biyu baƙaƙe a biyu farare. Ba haka ɗan adam yake ba? To sai malamai suka ce ka ɗauki wannan kwatancen da kyau. Duk mutumin da ke son ya haifi ɗa na gari, to ya auri mata ta gari. Matuƙar ka auri matar banza, sai ka haifi ɗan banza. Asarin Sayyidina Umar yana mara mana baya akan haka. Sayyidina Umar ne wani dattijo ya zo ya kamo ɗan shi ya ce, ranka ya daɗe, ɗana ne bai min biyayya. To da yake su suna shari'a ne irin wadda ta kamata. Yau in muna yanzu a ce za a tsine wa ɗan, kai baka bin ubanka, to Allah ya tsine maka, fatiha, ku tashi ku tafi. A'a, sai aka yi bincike. Yaro, ka ji abin da ubanka ya ce, baka bin shi, gaskiya ne? Saboda Sayyidina Ali ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan masu husuma biyu suka zauna gaban ka, in ka ji daga ɗayan ka kai hukunci, sai ka ji daga ɗayan. Yanzu ya kawo ƙarar ɗan shi ne, ranka ya daɗe, ɗana baya bi na. Sai Umar ya juya ya ce wa ɗan, ubanka ya ce baka bin shi, haka ne? Ya ce gaskiya ne. Ubanka amma baka bin shi, ya aka yi? Ya ce gaskiya ne, bana bin shi. Ya ce da ya tashi zai haife ni sai ya auro wata tsohuwar karuwa kuma ba ma gujiya, ita ya mayar ta zama uwata. Sannan da ya haife ni bai tarbiyyata ba, bai kuma sa min suna na gari ba. Umar ya sake waiwayawa, dattijo, ka ji abin da ɗanka ya faɗa, haka ne? Dattijo ya ce haka ne. Ya ce to ku tashi ku bani wuri, kai ka ɓata tarbiyyar ɗanka sannan ya zo yana wulaƙanta ka. To kun ga magana ta ta ɗazu ta dawo. Duk sanda ka ga ɗanka ya yi wata muguwar ɗabi'a, ka fara zargin kanka, anya ba laifinka ba ne? Idan da yadda za ka gyara, ka gyara. Ba shi daga cikin sunna ka tsine wa ɗanka albarka. Duk abin da yi, ya je ya fasa gilashin mota, ya je ya buga wa 'yar wani ciki, ya je ya sace kuɗin wani, ya je ya kwashe kaza ɗin wani, kar daga zuwa ka ce Allah ya tsine mai albarka. Yau in da ya fasa gilashi ne aka tsine mai, sai ya tafi wani hotel kuma ya je ya faso mai tsada. Tangame man gilashi irin wanda ake sa a ƙofa. Yanzu gilashin mota ya fasa wanda bai wuce 10,000 ba, to ya je ya faso na 50,000. Saboda me? Saboda.